أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kana da almajirai?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
Na gida?
يصلح لكم أعمالكم
Tsangaya karatu.
ويغفر لكم ذنوبكم،
Almajirai na gida.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bara mu tashi yin
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 8 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 25 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗu don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda haɗa fiskokinmu a wannan masallaci, da mu da masu kallonmu da masu sauraronmu, muna roƙon sa ya haɗa mu a cikin Aljannatul Firdausi. Muna roƙon sa ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Idan ba manta ba, jiya mun ƙara Suratul An'ami. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sa muka ga farkon tafsirin wannan sura, kuma ya nuna mana ƙarshen a tafsirin ita wannan sura ta Suratul An'ami. Muna kuma ƙara masa godiya da ya sake kawo mu ya nuna mana farkon wannan sura, Suratul A'rafi. Muna kuma addu'a kamar da ya nuna mana farkon wannan sura, muna roƙonsa ya nuna mana ƙarshen wannan sura. Za mu tashi in Allah ya yarda a Suratul A'rafi. Me Allah ya ce? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alif.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين.
A wannan sura ana kiranta da suna Suratul A'rafi. Me yasa ake kiranta da wannan suna? Shine saboda an ambaci kalmar la'arafi a cikin wannan sura, wato mutanen tozon la'arafi. A cikin Alkur'ani mai girma babu wani wuri da aka ambaci wannan kalma ta la'arafi a kamar wannan mai surar. Akwai hadisai na falala da Da wannan sura. Saurara mu ji, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. An karɓo daga Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina da an saurara a jiko. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta suratul a'rafi a sallan magariba. Wani lokaci ya raba ta biyu, sai ya karanta rabi, sai ya ruku'u. A raka'a ta biyu sai ya sake karanta me? Rabi. Ai mun ce mun shirya ko? Hadisin Zaid bin Thabit yake cewa wata rana ya ce wa Marwan ɗan Hakam, a lokacin da ya same shi yana sallah sallar magariba, sai ya ga yana karanta ƙananun surori. To sai yake ce mishi, me yasa kake karanta gajerun surori bayan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ɗaya daga cikin dogayen sura na Alƙur'ani? Yace wace sura? Sai ce suratul A'rafi. To yanzu wannan sunna ana yi kuwa? Yanzu idan ka zo ka karanta wa mutane suratul A'rafi mai aya 205, wajen izu 2 ko? Wani ya ce basir wai, shi yasa ba za a karanta ba. To ba a ce dole sai an karanta ba. Kada wani ya ce zai je ya ce dole sai ya karanta wa mutane. Musamman a wannan zamanin namu da muke da rauni da yawa.
Za a watsa.
Taƙila ladanin masallacin ne kawai sai mutum ɗaya ko biyu za su iya tsayawa.
Tana da yawa.
Addinin musulunci yana da sauƙi, yana son sauƙi, amma kuma mu sauƙin nan mu fa muna son sauƙin da yawa. Wata rana ina tunawa, bai ma jima sosai ba, a wannan masallacin aka yi ruwan sama, aka haɗa azahar da la'asar. Sai aka sake ruwa, aka sake haɗa magariba da isha. Wanda dama idan an yi ruwa za ka ga masallacin ma cikansa daban ne. Me zai faru da aka yi sallar magariba da isha? To ranan Allah ya ji kare Muhammadu Buhari ya rasu a ranan. To bayan an yi sallar magariba sai liman sai ya tashi za a yi wa Buhari salatul ga'ib. To da aka yi sahu sai wani yake cewa shi ya ɗauka ma asuba za a kawo. Da ya ga an haɗa azahar da la'asar, an haɗa magariba da isha, to shi yana tsammanin ma yanzu ma asubahi za a sake mai, za a sake kawo. Kaga saboda mai son sauƙi ko? Allah ya taimake mu. Wannan sura sura ce makkiya, kamar yadda wasu malamai da yawa suka yi ijma'i a kai. Wannan sura tana da jerin saukarwa. Ita ce sura ta 39, ta zo bayan suratul Sat kafin suratul Jin. Abinda muke faɗa kullum shine akwai bambanci da yadda aka jera surorin Alƙur'ani. A yadda aka jera surorin Alƙur'ani, Fatiha, Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf, ita ce ta bakwai. Amma yadda Ƙur'ani yake sauka, inda Alƙur'ani wasu ayoyin sun sauka a Makka ne, wasu sun sauka a Madina ne, wasu sun sauka a hanya ne. To kaga ana iya bambance da wata sura ce ta zo Sai wace sura ce, sai wace sura ce, tunda wata suran tana zuwa tsakanin wata surar. To shine ita wannan sura ita ce ta 30 da nawa da tara. Menene jigon wannan sura? Shine na farko tana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ƙaryata shi da kafirai suke. Allah subhanahu wata'ala yana lallashin sa, yana ba shi haƙuri. Kamar tana koya mana darasi ne, idan ka zo kana karantarwa kana da'awa, to za ka yi haƙuri da irin abubuwan da za ka gani. Za ka ji abubuwa da yawa, za ka ga abubuwa da yawa. Idan Allah ya ɗaura ka jagoranci, musamman irin na limanci, na waɗansu jagoranci, to za ka ga abubuwa da yawa. Wani yana so a yi kaza, wani kuma yana so a yi kaza. Idan ka ja dogon sura, wani ya ce ka ja dogon sura. Idan ka yi kaɗan, wani ya ce shi yana so a yi da yawa. To haka za ka yi ta fama da me? Da mutane. Sannan sura za ta yi mana bayani akan dogon zango na yin Adam, tun daga farkon halittar ɗan Adam, Annabi Adam alaihi salam, za ta fara ba mu tarihi. Sai cikin abin da surar ta ƙunsa, daga ciki akwai hana bautar gumaka da bautar wani wanda ba Allah ba. Wannan yawanci idan ka shiga Ƙur'ani, yawanci saƙon surorin Alƙur'ani kenan. Suratul An'ami mun yi ta yin magana akan qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum qul a ghayra Allahi attakhidhu waliyan. Duka ana ta magana akan me? A bautan Allah shi kaɗai. Sannan wannan sura za ta yi bayani akan yadda take hana yada alfasha, musamman a irin wannan lokaci da muke ciki. Yada alfasha ya yi yawa. A sannan wannan sura za ta yi mana bayani akan mai kissar mutanen tozon la'arafi. Za ta mana bayani a kansu, za mu ji su waye su, yaya kuma abin ya faru. Sannan za ta yi mana bayani akan amfani da ilimi. Mutum ya zamto ya tara ilimi, amma kuma baya aiki da ilimi. Ana so malami ya zamto jagora wa mutane. Idan ya faɗa, to a dinga ganin aikin a wurin shi. Ba kamar yadda ake cewa ka faɗi ka ji maganan malam, kada ka bi maganan malam. A'a, wannan kuskure. Ana bin maganan malam kuma ana bin aikin mai malam. Yana da kyau idan ka zamto malami a gidanku, ya zamto kana cikin mutane masu ɗabi'a masu kyau. Idan ka zamto malami, ya zamto a cikin anguwanku ka zamto masu ɗabi'a mai kyau. Idan ka zamto malami, ya zamto a cikin garinku kana cikin masu ɗabi'a mai kyau. A wannan a taƙaice ita ce saƙon da wannan sura za ta karanta mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya datar da mu a wurin karanta daidai da kuma aiki da Alƙur'ani. Allah ramma za ka sake karanta mana a farkon wannan sura. Bismillah. Na'am. Alif lam mim. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج من لتنذر به وذكر للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Allah subhanahu wata'ala Yana cewa bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Wannan su ake kira huruful muqatta'a, ana kiransu huruful hija'iyya. Da Hausa ana kiransu kuramen baƙaƙe. Wannan huruful muqatta'a, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura kamar yadda ya buɗe suratul Baqara da Ali Imran. Malamai sun yi ƙoƙari wurin su gano ma'anar waɗannan ayoyin, irin su alif lam mim sad, alif lam mim. Waɗansu malamai suka ce sirrin Alƙur'ani, suka ce kamar yadda waɗansu littattafai suke da sirri, wannan huruful muqatta'a su ne sirrin Alƙur'ani. Waɗansu malamai suka ce a mayar wa Allah, Allah shi ne ya san nufinsu. Waɗansu malamai suka ce wannan harfofi alif, lam, mim, sad harfofi ne wanda da shi ake gina mai zance, da shi Larabawa suke magana, da shi ne kuma aka saukar da Alƙur'ani. Idan ka shiga cikin Alƙur'ani, ko dai ka samu alif ko lam ko wawu ko nun ko ya, da waɗannan dai aka yi Alƙur'ani, sannan kuma da shi ne Larabawa suke magana. To sai zamto tahaddi ake musu, mu'jiza ce ta Alƙur'ani gagara ɗau, cewa wannan harfofi da kuke magana da ita, to ganan Alƙur'ani kuma ku zo da irinsa. Suka ce shi yasa zaka ga da yawa daga cikin inda aka ce alif lam mim, to zaka ga ana magana ne bayansa zai zo ana magana ne akan Alƙur'ani, ko ayi magana da akan Alƙur'ani, ko ayi magana akan me? Alkitab, littafi. Littafin kuma shine me? Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya fara da suratul Baqara, alif lam mim, sai ce me? Zalikal kitabu la raiba fi. Kaga littafi, littafin wanne ne kenan? Alqur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai suratul Ali Imran sake cewa alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi. Kaga littafi. Daga nan sai suratul A'raf, wannan surar alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika. Kaga kitabun, littafi. Wani littafi kenan? Alqur'ani. Daga nan sai ka je suratul Yunus, alif lam mim, tilka ayatul kitabil hakim, akana linnasi ajaban. Daga nan sai ka je suratul Hud. Kaga waɗannan alif lam ra, wannan ma alif lam ra, kitabun uhkimat ayatu. Kaga daga nan sai ka je suratu Yusuf, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin, natlu alayka min naba'i Musa. Daga nan sai ka je suratul Ra'di, alif lam mim ra, tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun. Daga nan sai ka je suratu Ibrahim, alif lam ra, kitabun unzila ilayka, ko kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur.
Kaga daga nan sai ka tafi suratu Hijir. Alif Lam Ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru. Kaga duka ana magana akan me? Alqur'ani. To daga nan sai ka tsallaka sai ka je suratu Maryam. Allah ya ce kaf ha ya ayin sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Kaga a nan ba a kira me alqur'ani ba, sai ku ajiye ɗaya. Daga nan sai ka je Taha. Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim Taha ma anzalna alaykal qur'ana me litashqa. Ka qur'ani ya fito. Daga nan sai ka tafi ka tafi ka tafi sai ka je suratu shu'ara'i. Allah ya ce tasimim tilka ayatul kitabil mubin la'allaka bakhi'un. Daga nan sai ka je suratul namli. Tasin tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Daga nan sai ka je suratul qasasi. Tasim mim tilka ayatul kitabil mubin, sai ce natlu alayka min naba'i. Kaga duk ana magana akan me? Alqur'ani. Daga nan sai ka je suratul ankabuti. Yace alif lam mim, sai ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kaga nan ma ba ya magana akan Qur'ani ba. Daga nan sai ka je Rum. Alif lam mim ghulibatir rum. Daga nan sai ka je suratul Luqman. Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan. Kaga shi ma littafi ya fito. Daga nan sai ka je Sajada. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. To daga nan sai ka zo sai ka zo sai ka je Yasin. Allah ya ce Yasin wal qur'anil hakim. Kaga Qur'ani yake ta biyowa. Daga nan sai ka je Sad, sai ce wal qur'ani dhikr. Daga nan sai ka je suratul Ghafir. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Kaga tanzilul kitabi shi ma ya ce ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqabi dhit tawl. Daga nan sai ka je suratu Fussilat. Hamim tanzilun minar rahmani arrahim. Daga nan sai ka je suratu Shura. Hamim ain sin qaf kadhalika yuhi ilayka. Kaga shi ma ana magana akan me? Alqur'ani. Daga nan sai ka je suratul Zukhruf. Hamim wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Daga nan sai ka je suratul Dukhan. Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kaga Qur'ani ne aka saukar a wannan ranar. Daga nan sai ka tafi Jafiya. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim inna fi khalqis samawati wal ardi. Daga nan sai ka je suratul Ahqaf. Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim. Daga nan sai ka je suratul Qaf. Qaf wal qur'anil majid. Daga nan sai ka rufe a cikin Nun, sai Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Amin. Waɗannan su ne ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe da su da huruful muqatta. To zaka ga dukkan su nan yawancin su sun fara ne da Alqur'ani. Waɗansu malamai suka ce in banda suratul Maryam da Nun wal qalami wa ma yasturun. Amma waɗansu malamai suka ce ko da suratu Maryam zaka ga tana magana akan wahayi, ko kuma kana cikin tafiya zaka ji an ce wazkuru fil kitabi Maryam, wazkuru fil kitabi Idris. Sannan nun wal qalami wa ma yasturun, da aka ce nun wal qalami ana magana akan alqalami. Allah na rantsuwa da alqalami wa ma yasturun, da masu rubuta wahayi. Yanzu akwai wani wahayin da ya wuce Qur'ani? Ka ganin ma Qur'ani ake magana akai kenan. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka faɗa. To kaga wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani mai girma wanda aka nemi Larabawan Qurayshawa su kawo irin shi, amma kuma ba su iya kawowa ba.
Ballantana kuma Larabawan yanzu. Haka za a yi ta tafiya har tashin duniya, ba za a iya kawo littafi irin mai irin Alƙur'ani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce Alif Lam Mim Sad, kitabun, littafi, ma'ana wannan littafi, unzila ilaika, wanda aka saukar zuwa gare ka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ya zamto kunci, fala yakun fi sadrika, wato kada kirjinka ya zamto akwai kunci minhu, saboda shi wannan alqur'ani, litunzira bihi, dan kayi gargaɗi da shi alqur'ani, wa dhikra lil mu'minin, kuma ya zamto wato ambato ne lil mu'minina, ga mummunai. A nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya ce kitabun, ma'ana hadha kitabun, wannan littafi. Wani littafi kenan? Shine alqur'ani mai girma. Unzila ilaika, wanda aka saukar maka. Kaga wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafi. Wannan littafi kuma tibyanan likulli shay'in, yana yin bayani ga dukkan komai. Wannan littafi na Alƙur'ani ya yi bayani, ya koyar da tarbiyya wa mutane, tarbiyya wadda za a ba wa yaro tun yana ciki har aka haife shi, har wannan yaron ya girma. Idan ka shiga cikin Alƙur'ani, to duka za ka samu me waɗannan abubuwa. Shine kitabun unzila ilaika. Yanzu za ka ga ƙissoshi da yawa. Misali, akwai ƙissoshi wanda tun kafin a haifi yaro za ka ga an sa masa suna. Kamar ƙissar Annabi Zakariya. Za ga da aka zo sai aka sa wa ɗan mai suna. Inni sammaituha, aka ce Maryama. Wa inni wa'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. To kaga ashe ana sa suna idan ka ɗauki wannan ayar. Ka kenan Qur'ani ya nuna maka ashe kana iya sa wa ɗanka suna tun kafin ma ka haife shi. Sannan idan ka ɗauki ƙissar yadda Nana Maryamu ta haihu, akwai abubuwa da yawa wadda za a koya idan mace ta zo haihuwa. Sannan Qur'ani zai koya maka yadda mai yaro yake girma har ya balaga, har ya tsufa. Ƙur'ani zai nuna maka cewa abin da ya kamata ka yi, ka yi shi tun kana da ƙarfi. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Dan adam zai zamto yana rauni, yana rauni, yana rauni, har me? Har tsufa ta kama shi. Saboda haka Qur'ani ya koya mutane abubuwa da yawa. Daga cikin abin da Qur'ani ya koya mana, akwai yadda za mu zauna da juna lafiya, yadda za mu zauna da musulmai 'yan uwanmu, da kuma yadda za mu zauna da waɗanda ba musulmai ba wanda Allah ya haɗa mu zama da su. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma Ya za a yi ka zauna da su, su koyi ɗabi'u masu kyau a wurinka. Duka wannan Alƙur'ani ya karantar da shi. Kitabun unzila ilaika. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan littafi ne wanda aka saukar zuwa gare ka. Fala yakun fi sadrika harajun minhu. Allah ya ce kada kunci ya kasance a cikin ƙirjinka minhu daga wannan Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani. A nan wurin malaman tafsiri, idan ka koma tafsirin Adwal Bayan Muhammadu Al-Amini Shankiti, wanda shine tafsirin da na so mu yi karatu a kai, amma yanzu sai na ga na manta shi a gida. A cikin tafsirin abin da ya ce shine wannan ayar abubuwa ne guda biyu. Da aka ce fala yakun fi sadrika haraj ɗin nan, kalmar haraj tana zuwa da ma'anan ashakku. To a nan wurin sai ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada wannan littafi, kada ka zamto kana shakka a cikin wannan littafin. Kamar yadda Allah yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Idan kai shirka to aikinka zai lalace. To shine malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shirka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai mai shakka ba. To amma khitab ne, magana ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana yi da al'ummarsa ne. Ma'ana mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada mu yi shakka a cikin mai Alƙur'ani. Duk abin da Alƙur'ani ya gaya mana mu yadda. Shi yasa ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafin babu kokonto a me a cikinsa. Kamar yadda muka karanta jiya, wa antum muslimun, mu musulmai muna me, muna miƙa wuya ne. Shi musulmi duk abin da ya karanta a littafi to ya yadda da shi, babu kokonto a ciki. Haka kuma ya ce la in ashrakta, da za ka yi shirka, Annabi sallallahu ba zai shirka ba. To amma a cikin mutanen sa, al'ummarsa, akwai masu yin shirka. To Allah yana faɗa mana cewa inda za mu yi shirka, to sallanmu mai kyau, azuminmu mai kyau, zakkanmu mai kyau, hajjinmu mai kyau, in za ka je umra duk sati, to in dai za ka yi shirka to aikinka gaba ɗaya ta lalace. Kamar da yake cewa wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi soye-soyen zuciyarsu. Allah ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bi soye-soyen zuciyar Yahuda da Nasara ba, amma ana gaya mana ne mu nan kada ya zamto cewa muna bin Yahudu da Nasara, muna bin su ido a rufe, abin da suke saba wa addininmu ko mu bi su. Ma'ana duk yanda za ka tafi da Yahudu da Nasara, to ya zamto kana kaffa kaffa da me, da addininka. Shine kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika haraj. Kaga a nan wurin shakka kenan idan ka ɗauki ma'ana ta farko. Amma Muhammad al-Amin Shankiti yake cewa wal jumhur, jumhurin malamai da suka fi yawa a wurin su haraj a nan shine dayyiq, shine kunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada ya sanya wa kansa kunci da damuwa saboda me? Saboda yayi wa'azi wa mutanensa sun ƙi su karɓa. Ya yi musu wa'azi, ya gaya musu ayar Allah, ya gaya musu ayoyin Allah, amma kuma sai suka dinga ƙaryata shi. Ai kaga ba zai ji daɗi ba, abin zai dinga damunsa. Waɗannan kawunansa ne, waɗannan baffanunsa ne, waɗannan maƙwabtansa ne, Waɗannan 'yan anguwansu ne, ai za ka so na kusa da kai su samu alheri. Amma sun san shi amin ne, amintacce ne, amma ga shi ya zo musu da saƙon Allah amma sun ƙi karɓa. Sai wannan abun yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana jin ina da zai iya duk ya shiryar da su. Yasa Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu, zaka je ka halakar da kanka saboda ba su yi imani ba. Ai imanin a wurin wa yake? A wurin Allah yake. Kawai naka saƙon ne ka isar da saƙo, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ka isar da saƙon. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama yayi imani ya karɓa, wanda ya ga dama kuma ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina naran. Allah ya riga da ya tanadi wuta ga azzalumai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abun sai yana damunsa. Shine Allah subhanahu wataala yake ce masa fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Yake cewa kai dai kayi gargaɗi da shi, wa dhikra lil mu'minin, kuma shi wannan alqur'anin ka tunatar ga mummunai. A nan wurin kamar yadda Muhammad al-Amin Shinqiti ya faɗa a cikin littafin shi, ya ce da Allah ya ce litunzira bihi, kayi gargaɗi da shi. To kaga ba kawo maf'ul ɗin ba, maf'ulun bihi. To akan me da me za a yi gargaɗin? Shine a wani wuri Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Kaga za a yi gargaɗi wa mutane ne kenan. Sannan ya sake cewa da Allah ya ce litunzira bihi, sai kuma ya ce wa dhikra. An yi magana akan gargaɗi, sannan kuma an yi magana akan tunatarwa. Sai ya zamto shi tunatarwa ana yin sa ne ga mummunai. Mumini musulmi shine wanda tunatarwa yake masa amfani. Kamar yadda Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wataala ya ce ku tunatar, saboda me? Tunatarwa yana amfanin me? Mumini. Duk wanda ya zamto mumini, to in dai za a yi wa'azi, aƙalla sai ka ji ka ƙaru da wannan wa'azin. A cikin wa'azin za a faɗi wani abu wanda kai kake aikata shi. Wataƙila ka sani wannan abun bayi da kyau, ko kuma baka sani ba ma wannan abun mai bayi da kyau. Haka wa'azi take. In dai za ka zauna, to sai an faɗi wani abu da za ka ji cewa ya kamata ka gyara. Shi yasa shi mai wa'azin ma akwai abubuwan da yana faɗansu shi ma suna hawa kansa. Idan kuma ya ce ba zai faɗi abin da zai hau kansa ba, to sai dai ya daina wa'azin. Idan kuma ya daina wa'azi ya yi shiru, kuma innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi zai kama shi. Waɗanda suke ɓoye ilimi, to zai shiga cikin waɗanda za a musu mai azaba. To kaga ashe dolensa ne me ya faɗa. Allah ya zargi waɗansu Yahudu, kanu la yatanahawna an munkarin
fa'alu.
Sai Allah ce labi'sa ma kanu yaf'alu. Amma dai hakan ne zaka faɗa, kuma kai ma ka yi ma kanka wa'azi, kuma kai ma ka gyara abin da zaka iya gyarawa. Haka kuma mutane su ma, kai ma ka ɗauki in aka maka umarni ka yi ƙoƙari ka gyara. Shi yasa ma ƙarshen ayin ya ce ƙalilan ma tazakkaru. To kaga a nan wurin wannan inzar To kaga sai ya zamto shine me na abin da ya shafi mummune, ana musu me? Ana musu tunatarwa. Su kuma kafirai ana musu mai gargaɗi. Ke yasa Allah ce litunzira bihi, ma'ana kaga litunzira bihi, kai gargaɗi wa kafirai da masu sabon Allah, wa dhikra lil mu'minin, kuma ya zamto me tunatarwa ne ga me? Ga mummunai. Sai Allah ce ittabi'u. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar zuwa gare ku min rabbikum, daga Ubangijinku. Wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada ku bi wasu wanda ba Allah ba, kada ku bi wani wanda ba Allah ba, ko kada ku bi wasu wanda ba Allah ba, min dunihi, daga me? Masoya ko majibinta. Qalilan ma tadhakkaruna, a kaɗan ne kawai masu me? Masu azantuwa. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar daga Ubangijinku. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yana cewa da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku. Wannan da aka ce ku bi, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki ko baya ciki? Waɗansu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciki. Waɗansu malamai suka ce a'a, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ne ake ce mana ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da Allah ya saukar muku, shine ku halalta halal, abin da Allah ya halalta ku halalta, abin da Allah ya haramta ku haramta. Kada ku haramta abin da Allah ya halatta, kada kuma ku haramta abin da me Allah ya halatta. Sai zamto wane ne yake halattawa, wane ne yake haramta? Shine Allah. Shi yasa yana daga cikin babban laifi mutum ya halatta abin da Allah ya haramta. Yanzu idan mutum ya bai yi azumi ba, yana da laifi babba. Amma idan ya zo kuma ya ce azumi ba musulunci ba ne, ba halal ba ne, to kaga yanzu me ya haramta abin da Allah ya halatta. To wannan laifin nashin zai iya fitar da shi daga me? Daga musulunci. Shi yasa mutum idan yayi laifi, idan aka zo ana tuhumar ka da laifi, to ya fi sauƙi, ya fi maka sauƙi ka ce eh laifi ne, amma a hankali zan gyara. Amma idan ka ce sam wannan abun ba laifi ba ne, kuma ka san wannan abun laifi ne, to yanzu ya zamto ba kana faɗa da wanda yake ja da kai ba ne, kana faɗa da Allah subhanahu wataala ne. To shi yasa abun yake zamto me yake zamantowa babban laifi idan mutum me ya fahimta. Sai suka ce al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Qurtubi ya faɗa, cewa gaba ɗaya su halatta abun da Allah ya halatta, su haramta abun da Allah ya haramta, su bi umarnin da Allah ya yi umarni, sannan su bar abun da me Allah ya hani. Sannan sai ya ce kuma Inji Imam Al-Qurtubi. Sai ce kuma su bar duk wani magana wanda ya saba wa Alƙur'ani. Duk wani magana wanda ya saba wa nassin Alƙur'ani, to mutane kuma su bar wannan su ajiye shi. Imam Al-Qurtubi malami ne, babban malamin tafsiri, kuma malami ne na Malikiya, yana kan wannan mazhabar tamu ce. Amma yake cewa duk abin da ya zamto ya saba wa nassin Alƙur'ani ko hadisi, to ka bar wannan abu. Wani ya zo ya ce maka ga kaza, sai kuma Ƙur'ani ya ce maka a'a, ga na Ƙur'ani, to ka ɗauki na Ƙur'ani. Idan wani ya zo ya ce maka ka yi kaza, sai kuma ga hadisi tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka bar nashi ka ɗauki na me? Na Alƙur'ani. Wannan kuma mutumin duk yanda yake, duk iliminsa, duk malantansa, duk shekarunsa, saboda duk iliminsa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk shekarunsa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani lokaci wani daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji yana karanta hadisi, sai ɗalibinsa sai yana ce masa, ai sai ji na Abubakar da Umar ya ce. Sai ce, kai, ana ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kana kiran wani sai na Abubakar da Umar? Idan ana maganar manzon Allah, wa yake maganar sayyidina Abubakar? Yace ba kwa tsoron sama ta faɗo a kanku? Ana cewa Annabi ya ce, kai kana cewa wai sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ya ce? Imamu Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa kullum yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha al-qabr. Yace kowanne mutum ana ɗaukan maganansa, ana kuma watsi da maganansa idan ya yi kuskure. Sai ya ce illa sahibu hadha al-qabr. Yace sai dai, sai ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce sai wanda yake cikin wannan kabarin shine kawai wanda in yayi magana to ba a cewa me yasa. To kaga a nan wurin ashe idan mutane suna so su zauna lafiya, dole ne su koma Qur'ani da hadisi. Duk yanda malami ya kai malanta, to yana iya kuskure. Sai yasa aka ce idan yayi ijtihadi, idan yayi daidai za a bashi lada nawa? Lada biyu. Idan yayi kuskure kuma za a bashi lada guda ɗaya. Ashe zai iya me? Zai iya kuskure. To amma kuma wannan baya nuna kuma mutum kuma ya ci mutuncin malamai. Manya-manyan malamai irin su Imamu Malik, irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imam Abu Hanifa. Waɗannan malaman waɗansu malamai ne waɗanda ko mun ƙi ko mun so ba za mu fahimci addini ba sai ta hanyarsu. Saboda Allah ya ba su ilimi, suna iya istinbatil hukum, istikhrajil hukum kenan. Suna iya fitar da hukunci wanda mu ba za mu iya ba. Za su ji Allah ya ce waqimus sala, su fitar da cewa wannan ana nufin umarni ne. Za su ce kaza wajibi ne, kaza sunna ne, kaza mustahabbi ne. Duka za su fitar daga cikin ilimin da Allah ya ba su. Wanda ni yanzu idan aka ce ne ba zan iya ba, sai dai in karanta abin da suka faɗa in zo in faɗa. To kaga waɗannan mutanen ashe Allah ya riga da ya ba su falala a kanmu. Sannan idan ka taho malamai na kusa da mu da wanda suke zamaninmu, Allah ne ya ba su falala na ilimi. Duk mutumin da ya riga ka zama malami ya riga da ya fi ka. Duk mutumin da ya karantar da kai ya riga da ya fi ka. Duk inda ka je ka yi karatu a duniya, Mutumin nan da ya karantar da kai alifun ba'un, ya karantar da kai Fatiha, to yana da falala a kanka. Inda ba don ya karantar da kai alifun ba'un ba, to ta ya za ka iya karanta wancan karatun? To kaga ashe yana da falala mai a kanka. Saboda haka idan ya yi kuskure, abin da ya kamata shine a yi masa gyara da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati. Amma ba daidai ba ne a fito ana zagin malamai, ana cin mutuncin malamai, ana me, ana walakanta malamai. Su rigiman malamai ana bar musu ne. Shi yasa ma ba a karɓan shaidan akran. Idan malami da malami shekarunsu ɗaya ne, idan malami ya faɗi wani abu akan wani ba a ɗauka, saboda ai su akwai kusantaka a tsakaninsu, dole za a samu wani abu. So kuma malaman da suna rubutu ne a rubuce, wani zai yi ma wani raddi a rubuce, saboda haka wanda za su iya karanta akwai masu ilimi ne. Amma yanzu kuma zamaninmu zamani ne wanda za a zo a kafa kyamara, wanda ya zo ya yi raddi da raddin da ya dace da wanda bai dace ba, su kuma awam mutane suna kallo. Wanda ya kamata malamai ne za su iya gani, a wannan ya daidai, wannan ya kuskure. To amma yanzu kowa zai ji, ko mutane sai su yi ta ziga ka a ƙasa suna cewa ai sai wane, sai wane, sai su yi ta ziga mutum. Allah ka kare mu. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya'a. Sai ce qalilan ma tadhakkaru. Allah ce kada ku bi waɗansu waɗanda ba Allah ba. Wannan kuma shine ayoyin da Suratul An'am ta yi ta magana akai. Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiris samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shi yake ciyar da ni, shi yake ciyar da kai, shi yake azurta ni, shi yake azurta ka, shi ne yake raya ni, shi yake kashe ni, shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Ya za a yi ka bar Allah ka je ka riƙe wani wanda bayi da komai a hannun shi? Ai kaga idan mutum ya ka ai kuskure. To shine ake ce mana wala tattabi min duni awliya. Kuma a cikin Qur'ani Allah yana cewa wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ai shaytan shine babba daga cikin su. Kada ku bi khutuwat na shaytan. Saboda shaytan babu wani abokin gaba na yin adam sama da wa shaytan. Saboda shaytan ɗin nan shine yayi sanadin barin Annabi Adam da Hawwa'u suka bar cikin aljanna muka zo duniya. Wannan duk wahalar da ake sha'in ta duniya duk shine sababi. Kaga akwai wanda ya kai abokin gaba irin shaiɗan. Amma mu mantawa muke yi da abin da shaiɗan ya mana. Alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Allah ya alƙawari. Allah ya alƙawari da mu, ya yi mana nasiha, kada mu bi shaiɗan, kada mu bauta wa shaiɗan, innahu lakum aduwwun mubin. Shi abokin gaba ne bayyananne, wanda gabansa ma a fili yake. To shine nan Allah ya ce qalilan ma tadhakkaru. Yace qalilan ma tadhakkarun. Kaga sai ya zamto kaɗan ne daga cikin ku suke me, suke tintintin. Kamar da wani lokaci yake cewa qalilan ma tashkurun, kaɗan ne daga cikin ku suke me, suke godiya. Waɗansu malamai suka ce idan aka ce qalilan ana nufin adam, gaba ɗaya ma ba kwa ma godiyar. Ma'ana idan muka duba irin godiyan da ya kamata mu yi wa Allah subhanahu wata'ala, to sai mu gane cewa kai kamar ma ba ma gode wani. Kaga wannan sai zamto me ake so kenan, mu zamto masu yawan me, yawan godiya. Ka gode wa Allah subhanahu wata'ala a kullum, ka gode wa Allah.
Shi yasa jiya mun kawo kisoshi da yawa, irin na Nabi Suleiman, irin yadda ya godiya. Anishkurli ko qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mun karanta jiya, ba sai mun sake maimaitawa ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tattabi'u min dunihi awliya'a, sai ce me?
قليلا.
Qalilan ma tadhakkaru. Kamar da wani wuri ke cewa wa ma aktharun nasi walau harasta mu'minin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure na ƙarancin ilimi, Allah ta'ala ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana.